'Yan uwana, mun ji yau mai zabura yana roƙon Ubangiji, a yadda muka ji a amshin tana cewa, "Ya Ubangiji, ka zo don taimakona." A turance mun ji ya faɗa da cewa, "O Lord, make haste to help me." 'Yan uwana cikin Almasihu, duk inda akwai wahala, duk inda akwai ciwo, duk inda akwai damuwa, duk inda akwai rashin zaman salama, duk inda akwai matsaloli da dama, akwai kuka. Duk inda babu abincin ci, akwai kuka. Duk inda babu aikin yi, akwai kuka. Duk inda babu wurin kwance, akwai kuka. Duk inda akwai rashin jituwa tsakanin mutane, akwai kuka. Where there is no peace, where there is no understanding, where there is no security, where there is no job, where there is hunger, I tell you, there is always a cry. Shi yasa muka ji mai zabura yana kuka ya ce, "Ya Ubangiji, ka zo domin taimakona." Idan mutum ya yi kuka, wannan bai nuna cewa ba shi da bangaskiya ba. When people cry, it is not a sign of faithlessness. It is rather a cry of bravery to a loving father. Shi yasa yau muka ji mai zabura ya yi kuka yana roƙon Ubangiji, "Ka zo domin taimakona." Kukan nan yana yi ne domin ya ba da gaskiya Ubangiji zai amsa masa. Ya ba da gaskiya Ubangiji zai share masa hawaye. Ya ba da gaskiya Ubangiji zai zama mai taimakonsa. Shi ya sa ma muka ji a cikin zaburan ya ce, "Ya Ubangiji, na gode maka domin ka amsa mani." This is why when you read Jeremiah chapter 33 verse 3, scripture says, "When you call upon me, I will answer you." Indeed, da Irmiya ya kira ga Ubangiji, Ubangiji ya amsa masa. Me yasa za ka kira Ubangiji? Me yasa zan kira Ubangiji? Kowa na da nasa damuwa, dalilin da yasa zai iya kiran ga Ubangiji. Wata za ta kira Ubangiji saboda tana neman ɗa. Wani zai kira Ubangiji saboda yana neman abincin da zai ci ne. Wani zai kira Ubangiji domin yana neman salama a cikin iyalinsa ne. Wani zai kira Ubangiji saboda miyagu sun yi masa yawa a rayuwarsa. Irmiya ya kira Ubangiji a karatun namu na fari yau saboda miyagu sun tashi domin su kashe shi. Mun ji an ce mana an ɗauke shi an jefa shi a cikin rijiya. Menene laifinsa? Domin ya yi bisharar Ubangiji. Menene laifinsa? Domin ya faɗa gaskiya. Menene laifinsa? Domin yana so mutane su yi rayuwa mai kyau, su yi rayuwan da Ubangiji ya halicce mu domin mu yi, ba rayuwan dabbobi ba, ba rayuwan miyagu ba. Domin Ubangiji ya halicce mu a cikin sifarsa ne domin mu yi rayuwa a cikinsa. Amma da miyagun nan suka tashi, Irmiya ya yi kuka kamar mai zabura, ya ce, "Ya Ubangiji, ka zo domin kai ne taimakona." There are moments you need to cry and tell God, "You alone is my helper. If you don't help me, I will perish. If you don't help me, the enemy will overcome me." Akwai lokuta da dama wanda ya kamata ku yi kuka ga Ubangiji, wanda ya kamata mu yi kuka ga Ubangiji. Mu ce, "Ya Ubangiji, idan baka zo ka cece ni ba, zan mutu. Idan baka zo ka cece ni ba, miyagu za su yi mani dariya. Idan baka zo ka cece ni ba, gidana za ta kama wuta. Idan baka zo ka cece ni ba, mai gidana zai mutu. Idan baka zo ka cece ni ba, matata za ta mutu. Idan baka zo ka cece ni ba, ‘ya'yana za su shuɗe." Dole mu yi wa Ubangiji wannan kuka, domin shi ya halicce mu, shi ya san goben namu, shi kaɗai zai iya ya cece mu. Duk wanda ya wa Ubangiji aiki, Ubangiji zai cece shi. Duk wanda ya wa Ubangiji kuka, Ubangiji zai share masa hawaye. Domin a cikin karatun namu na yau, mun ji yadda mutanen nan sun tashi domin su kashe Irmiya, amma Ubangiji ya aiki bawansa domin ya je ya cece shi. Where there is a cry, there will always be a helper. When Jeremiah cried, the Lord sent Ebed-Melech. Ya je ya yi wa sarki magana, ya ce, "Mutanen nan naka suna so su Kisan kai, mutanen nan naka suna mugunta. If you don't cry, there is no how people will know your sorrows. Idan baki yi kuka ba, ba yadda za a yi a san menene matsalanki. Idan baka yi kuka ba, ba yadda za a yi a san menene damuwanka. Shi yasa mun ji mai zabura ya yi kuka. And the Lord himself said, "When you call upon me, I will answer you." Idan matsala ta auko maka, idan matsala ta auko miki, kina kiran ga sunan Ubangiji ko menene kuke yi? Mu ma a kasan namu na yau muna kuka domin shugabanninmu sun zama mana damuwa. Muna kuka kamar yadda aka sa Irmiya a cikin rijiya domin a kashe shi, shugabanninmu sun samu a cikin rijiyar mugunta. Kamar yadda Irmiya yana kuka yana kiran Ubangiji saboda miyagu sun sa shi a cikin rijiya, shugabanninmu sun samu a cikin rijiyar rashin tsaro, sun samu a cikin rijiyar rashin aiki, sun samu a cikin rijiyar duhu. Muna kuka suna dukan mu kuma suna so su hana mu kuka. Ba su suka halice mu ba, Allah da ya halice mu, domin muna kuka a gare shi zai kuwa share mana hawaye. Ba su suka halice mu ba, Allah da ya halice mu, kukan da muke yi a gare shi zai ba su kunya. Domin Allah kaɗai ne kawai mai ceton mu. Idan mutane sun ƙi ka, idan mutane sun ƙi ki, ki san Allah na son ki, Allah na son ka. Idan mutane sun shirya maki mugunta kamar Irmiya, idan mutane sun shirya maka mugunta, ka durkusa ga Ubangijinka. Ina gaya maka, ina gaya maki, zai share muku hawaye. Wayyo ya Allah, wayyo, wayyo ya Allah, wayyo ya Allah, ji kukanmu. Yara na kuka, manya ma suna kuka, wayyo ya Allah, ji kukanmu. Irin kukan da mai zabura ya yi a ranar ita yau kenan. So duk ranar da ka tashi a gidanka, duk ranar da kika tashi a gidanki, saboda yawan matsalolin da suke a gabanmu, dole ne mu dinga yin wannan addu'a. Muna kuka ga Ubangiji, muna ce masa, "Wayyo ya Allah, wayyo, wayyo ya Allah, wayyo ya Allah, ji kukanmu. Yara na kuka, manya ma suna kuka, wayyo ya Allah, ji kukanmu." Addu'a na muku a ranar ita yau, kamar yadda Allah ya aike Ebed-Melech ya je yi wa sarki magana domin ceton Irmiya, Allah zai aike wani domin ya cece ka. Kamar yadda Allah ya aike Ebed-Melech ya je yi wa sarki magana domin ceton Irmiya, Allah zai aike wani domin ya cece ki. Zai aike wani domin ya cece 'ya'yanku. Zai aike wani domin ya cece mazanku. Zai aike wani domin ya cece matanku. Zai aike wani domin ya cece ƙasarmu Najeriya. Mun yi wannan roko ta wurin ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu.